Yakan zo garin da mahaifin yake, sukan yi waya, amma baya ji a ran shi akwai shakuwa da ya kamata a ce an samu irin ta uba da ɗa.
Wato turin gini turin zane ne.
Ya zai samu?
Bari mu baka wani abun da a ƙasar Hausa akan yi da.
Mm.
Masana ilimin yani akhlaq ko kuma halaye wato sukan ce yaro tun yana yaro a daina kyaran shi.
Mm. Mm.
Mama menene a ce idanun matambayi ne ko bakin matambayi ne.
Mm.
Suka ce yana cutar da kwakwalwan yaro. Ko a ce da shi zan je kasuwa zan sayo maka halawa ko balan-balan. Ka sa mai rai. A lokacin da ka ce baba ina abin nan, sai ka ce kai da Allah sai ka bani ku. To kaga nan ƙarya kai a matsayin ka na uba. Ina nufin waɗannan abubuwa ma'adalla suka yi tasiri.
Shi kuma ya koya suna tasiri.
Yaro ya girma ya ji to ashe ga yanda abu yake.
Mm.
Sukan taimaka wajen rusa wancan alaka da hanana da shafaka da ake tsammani a ce an samu tsakanin iyaye da abin nan.
Mm.
Sannan abu na gaba, yaro ya taso ka kulle masa ƙofa kirif ba wata shawara.
Mm.
Kullum uba fuskarsa a ɗaure a busan kan tsarira, ba rahama ba tausayi ba jin ƙai da sauransu.
Na'am. Mm.
Ya ce wa kun bashan kariman zambisatin wa fi man yartaji ka jamila ra'ayi, ka zamanto bashan mai sakin fuska.
Na'am. Mm.
To babu wannan. Yaro da zana ya kai shekara 15 ya san rayuwar duniya, ka ce da Allah mai shawara kan abu kaza, abu kaza menene makaranta ya ba lalle ba ne ai wato ba ya tambaya kake neman ilimi ba, ya ji kawai an kaddara shi, ashe na zama mutum, na zama mutum.
Ko da ba lalle ba ne a ɗauka aiki da ita, ya ji cewa an ƙadarta shi. Mm. Na'am. Mm.
Annabin Allah dawo da hukunci suka yi a gona, Suleiman ya fahimci abin. Fa fahamna Suleiman wa da Suleiman can cikin suratu Al-Anbiya.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Allah ya fahimta kenan ba dole ba ne dan kana uba ya zama kafi ɗanka ilimi ko ka fi shi ganewa.
Mm.
Abinda ake zato kenan. Ina nufin in ya riga ya daza to a gina wannan shi zai kai ga gyara wancan abin da ya faɗa.
Mm.
Amma uban malam ba shawara ba mutuntawa, in ya shigo fuska ɗaure sai zagi sai duka sai kyara, wannan abin zai zauna a zuciyar shi har girma da haka. To kuma menene ai dai uba ne dai.
Mm.
To abin da ya kamata shine yanda zai gina alaƙa mai kyau da mahaifin shi.
Mm. Mm.
Farko dai ka yarda cewa shi ne gaba da kai, babanka ne, ka san koyar da kai gare shi, ka yi masa tawadu.
Mm. Na'am. Mm.
Shekarunka 32, ka samu lokaci ka ce baba kawo kayan kan je in wanke maka.
Mm. Na'am.
Yau sai ka tara yara kusan gida 10 da kin za ka samu 2 cikin 10 da suke irin wannan ɗabi'a ɗin.
Mm.
Baba zan wanke ma kaya, ni zan biya, ko dai in biya ko in wankin da kaina da ƙarfi na in yi su kola in goge maka.
Mm.
Za ka iske yara 'yan mata wata in ta dawo daga makaranta sai ta sa kafa ta a sarƙafe hakan tana karanta nawa ita yar boko ce.
Mana abincin.
Madalla ita kuma sai ta ce to gashi yata ai ka san yar university ce.
Mm. Mhm.
To ne fa misali. To wannan yakan haifar da fitina da ina nufin cewa hanyar gina alaƙa mai kyau ta yi mahaifinka aiki.
Na'am. Mm. Mm. In mace ce ta yi mahaifiya aiki cikin gida.
Mama ki ce ki yi kwanciyar ki, ni zan yi girki har na tafi hutun makaranta. Aikin haife ne, aikin gama ai. Ki taimake ta wajen yanke mai ƙannen ki pampers da ya musu wanka.
Mm. Mm. Na'am.
Allah kuwa. Sannan ku kuma ku koya ma 'ya'yanku ainihin girki.
Sannan ma malam wannan ai training ne tunda ya mace ce ita ma za ta haifa za ta manata ba sai ranar nan.
Shi ne ai abin bakin cikin sai ga yawanci in banda indomi wasu su ba su iya girki ba, sai indomi indomi indomi, sai so ya koya da fara da kwaɗayin tsiya.
Ayyo.
Amma sakwara da muka taso ake daka ta wai musulman sakwara wai suka iya sassan.
Na'am. Eh, ba su iya ta faɗa ba.
To wannan muhimmin lamarin yana gyara alaƙa. Mu sake koma kan wancan bawan Allah ɗin, kai masa wanki,
Na'am. Mhm.
ka ringa kai ziyara gun ainihin abokanansa tun yana raye.
Ok, amma malam kamar ya nuna ba gari ɗaya suke ba a da, amma ko da a wani garin yake in ya zo.
Za ka sha mamaki. Eh, ko da a wani gari ne.
Mm.
Sannan gafata malam, a wannan zamanin duniya ta zama a tafin hannu, ga waya.
Gaskiya ne.
Ai almasafat yani qasrat wala ba saboda haka zaka iya da ko kira ne, kiran waya misali, baba gashi misali in yana da waya ka dinga turo masa ainihin credit card duk sati.
Mm, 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 mhm, mm, mm. Ok, na'am.
Muhimmin abu ne wannan, ka gane?
Mm. Na'am malam.
Idan yana da ainihin account ya ringa jin alert na kuɗi.
Mm. Na'am.
Yanzu kai in tambaye ka, da ce lokaci to da ce kawo account, wani ka fi so?
Mala dai ba ka karɓi akan wannan ne malam to wannan.
A ƙwarai da gaske, ka gani ko?
Na'am malam.
To kaga misali mahaifi abin da zai haɓaka wannan alaƙar, ka ce baba na turo maka ainihin abin nan kati na kira na MTN na 10,000.
Mm. Mm.
Ya zai ji?
Sai ma sai ya kai shi wata ba sai ya sa kati ba kuma da na'am.
Haba malam, ko da kuna nesa, to balantana a gari guda.
Mm.
Da farko ka je ka ce kwan lafiya.
Na'am.
Mu mun taso da safe kafin mu je mu kara sai mun ce baba ina kwana.
Mm.
Yau ina yake yau? Kwan lafiya ta karanci.
Sarki.
Ka gane? Sannan ciyayya da sai ka iske a wannan unguwar idan akwai gida 10, duk makwabci zai fito da abinci.
Ƙwarai.
Mutum 10.
Mm.
Wani bai yi cefa ne ba, haka zai wanke 10 ya tsoma 5 ya shiga duniyar zamantakewa.
Mm.
Bai yi cefa ne ba, yawa zai gane?
Ba ma za a gane gidan da ba a fiddo da abincin ba tunda.
Wani ma wanda ya kawo abincin in ba a ci ba yana ganin ba a kyauta masa ba.
Mm.
Yau duk mun aje wannan. A lokacin muna yara, abincin da iyaye suka ci suka rage a ƙauyuka ana kiransa siɗi, ana gogorin ɗaukan siɗi.
Mm.
Yau duk ina suke yau? Wasu mun koma GRA.
Yaran ne malam sun zama manyan yara.
To wannan ba ƙaramin mushkila ba ne. Da haka mu sake koma kan maganar sanda zai gina alaƙa mai kyau.
Mm.
Farko dai kasancewa yi wa iyaye da'a ibada ne. Wa bil walidaini ihsana, kyautata musu.
Na'am. Mm. Na'am.
Kai musu magana mai daɗi, kai musu wanke-wanke, kula da maganin shi in ba shi da lafiya, sada zumuntar da ke tsakaninsa ko da garin ku ne.
Mm. Na'am. Malam yanzu idan ya haka kana ganin shi uban zai buɗe ya saki jiki.
Sannan misali aina za samu infita,
Sai shi ma kawai sai ɗan ya ji ya wannan ƙullin ya kauce a rai.
madalla, zai samu infitahi. Ai ɗabi'ar mutum, wai suna cewa al-insanu abdul ihsan,
Mm. Mm.
shi mutum kullum bawan kyautatawa ne.
Mm.
Ahsin ila nasi tasta'bid qulubahum latalama malaka al-insana ihsanu.
Mm. Mm.
Aina to balantana uba, alaƙa ta zumunta. Sannan baba da Allah abin da ne maka na ba daidai ba ka yafe mu, yana da matuƙar tasiri. Ka ce baba ƙwarai da gaske, in dai ato me ya haifar kila yake masa wani kallon kashe kwashin baka gyara, bai kyauta masa ba ne.
Ko da shi bai san ya wani laifi mu'ayyani ba. Mm.
Baba na yi ba daidai ba ne kaza kaza, abin da bai sani ba in buɗe shi fitina ne ya bar shi kawai ya tuba tsakaninsa da Allah.
Na'am.
Amma abin da ya bayyana fa, kana kaza ne saboda baka kyauta misali.
Mm.
Saboda haka ya san wannan wajibi ne, ya kula da abincinsa, ya kula da gidan shi, ya kula da tufansa. Zaka iske yaro misali kaddara a cikin birni sai bar iyayensa a ƙauye, bai kai musu ziyara ba.
Na'am, na'am. Mm. Mm. Na'am.
Yana da gida ƙerarre, ya bar iyaye gida cike da kunkuniya da kyankyasai, ya tsofaffi ne. Kuka iska mutum ya tafi kurmi neman abinci, Port Harcourt, Calabar, kaza kaza kaza, ya shekara bai zo gida arewa ba.
Mm.
Iyaye suna so su gan shi. Ta yi abu zai kyau? Saboda haka an ba mu mafita sai dai idan mun ƙi kawai.
Mm.
Kar mu zama abin nan da suke cewa wai raƙumin hamada.
Mm.
Raƙumi a hamada ga ruwa a tozon shi amma kishi zai kashe shi. Ya ce wa min al-ajaibi wal ajaibu jammatun qurbu dawa'i wa ma ilayhi wusul.
Na'am.
Kal isi fil bayda yaqtulu hazzama wal ma'u fawqa dhuhuriha mahmulu.
Mm. Mm. Na'am.
Ga ruwa amma ya kasa shan ruwa.
Na'am.
Saboda haka muna da magunguna, muna da mafita a samu.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.